Jama'a barkanmu da warhaka. Sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na mata a yau. A har kullum shirin mata a yau shiri ne da yake duba akan matsalolin mata, rayuwarsu da zamantakewarsu, har ma mazan ban bar su a baya ba. To a tare da ni akwai jagororin shirin da muke gabatar da shirin tare da su. Sannunku da zuwa.
Yauwa,
Yauwa, sannu Hajjaju.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sannu. A kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, muna so mu yi duba akan abin nan ɗinmu na jarida, wato ɗan abin nan ɗinmu na jarida ko? To yau dai za mu yi duba ne akan wannan abin da ya faru,
Ɗan labari da ɗumi-ɗuminsa ko?
Haka ne, haka ne.
jajantawa maganan nan ta Hanifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi. To abu ne dai wanda gashi har matar shugaban ƙasa Aisha Buhari na gani a jaridu da kuma kafafen yaɗa zumunta duka suna ta wallafa akan cewa lalle ta yi magana akan cewa a yanke mai hukunci ta yadda duniya za ta gani ta san abin da ya aikata ba daidai ba ne ba. To me za ku iya cewa game da haka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
To ni gaskiya ko okay to.
Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya alhinin wannan abu da ya faru kusan duk ƙasan nan. Wato ni a cikin 'yan kwanakin nan gaskiya ban ga wani abu wanda yake ya tada hankalin Najeriya gabaki ɗaya kamar wannan abin da ya faru ba.
A ƙwarai.
Kudu da arewa, gabas da yamma a Najeriya, ko ina zancen wannan yarinya ake yi, zancen rashinta ake yi, zancen irin cin zarafi da kisan gilla da aka yi mata. Kowa abin da yake magana da wulaƙanta iyayenta da nuna wa mutane su ba komai ba ne da aka yi.
Wulaƙanci.
Kuma wannan abu ya fito da tabbacin cewa dukkanmu ba mu da tsaro da yaranmu, ba mu da kyakkyawan tsaro, kowa a cikin haɗari yake. Abu ne wanda yake ya tasar wa da mutane hankali ƙwarai da gaske. Sai dai kawai abin da za mu ce, Allah Ubangiji kada ya ƙara nuna mana wannan abu, Allah ya tsare mu da shi, Allah ya tsare mana iyalinmu, kuma Ubangiji Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu.
Amin, amin. Amin. To ni dai zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni nawa tunanin wato bai ma kamata a kai wannan gaban na wannan irin kisan da aka yi wa yarinyar nan ba. Saboda muna da wani irin sakaci. Kin ga tun sanda aka ce yarinyar nan ta ɓata, ya kamata a ce da mutanen ga unguwa da jami'an tsaro an tashi haikan da haikan duk wani kafa an bincike ta.
Mm.
To mu a kullum in abu ya faru ba ma kulawa sai ya ɓaci.
Haka ne.
A lokacin ai kamata i kada ma a kai ga yanke mishi hukuncin, i zamana ma an kama shi bai kashe yarinyar ba.
An hana abun ba, an saving ɗinta.
A samu a hana prevention. Kin gane yanzu duk irin hukuncin da za a yi masa ai dai ya riga ya raba mu da yarinya.
Ya raba mu.
Ai duk hukuncin da za a yi masa ya riga shi shekarar nawa ai kusa ya ci rayuwarsa.
Ƙwarai.
Sai dai kawai mu ƙara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu.
Amin ya rabbil alamin. Ni ina gani wannan abu inda tun farko ana yin abu yanda ya dace da ba amma kai ga haka ba, tunda ba yau aka fara sace yara ba, mutane ma in general da manyan ma har a kashe su ko kuma a yi musu fyaɗe sannan sai a kashe su.
To. Mm. Mm.
Duk irin wani abun ba yau aka fara yi ba, amma abun da ya fi ciwo shine in an yi ba a ɗaukan hukunci tsatsaura. Kin gane, wanda zai zamto izina ga wasu mutanen da suna da niyan yi ma sai su ji tsoro. Sai ki ga in irin wannan abu ya faru za a yi parading suspect a gama da abubuwa, daga nan kuma sai ka ji ɗib.
Ƙwarai.
So a yanke mashi hukunci din a bainin jama'a mutane su gani yana da matuƙar muhimmanci, saboda duk waɗanda suke da shirin yin hakan, tunda kin ga wannan kidnapping ya zama kamar wani hanyar samun kuɗi, so duk waɗanda suke da yin shirin haka ɗin su
Gaskiya ne.
Eh, ko suke ciki.
ma yanzu za su sha jinin jikinsu kuma su ji tsoro.
Gaskiya ne.
Allah ya kiyaye gaba.
Kuma babban abin ma da na lura shine wannan ba shine, an ce ba shine na farko ba.
Mm.
Kamar yadda Hajiya Halima ta faɗa, gaskiya hukumomin tsaro ɗinmu da kuma yadda ake ɗaukan hukunci ɗin, kamar yadda wannan Hafsa ta faɗa. Kin ga akwai kes ɗin wata Aisha Sani, 'yar Tudun Wada, yarinya ne ita ma da aka hallaka ta, wanda an ce har yanzu kes ɗin ma yana kotu, shekara 2 ba a yanke hukunci ba.
To kin gani? To kin ga?
Akwai wani yaro shi ma, wani Abdulkadir, shi ma na ga hotonsa ana ta yawo da shi a social media, shekara 1.5 shi ma kes ɗin yana wannan.
Na kwanan nan ko?
Kuma wallahi idan aka ci gaba da kes ɗin Hanifa ɗin nan ana zuwa kotu a haka, in ta ɗauro za ki ga ba za a yanke hukunci ita kanta a wannan kes ɗin da wuri ba.
Haka zai na tafi.
To ba tare da na tare numfashinku ba, Wannan alhini dai abu ne wanda in za mu ɗauki awanni muna tattaunawa, abu ne da ba za mu ƙare shi ba. To masu kallon, bari mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Yau za mu duba ne akan wato yaya ake fama bayan rabuwa da masoyi. Wato wani irin going through mutane suke fama da shi bayan rabuwa da masoyi. Wani za ki ga sun rabu da shi ne a aure, a mutuwan aure. Wasu kuma za ki kalla auren dole ne aka je aka yi miki, ba aura miki wanda kike so ba. Wasu kuma iyaye ne, za ki ga an aura miki wani daban wanda ba shi kike so ba. To wani irin duba za a yi wa wannan maudu'i?
Abin da zan fara cewa, rabuwa, ai akwai waƙa ma da ake cewa rabuwa da masoyi ba daɗi. Wani dai waƙa haka, na manta yadda rhythm ɗin waƙan yake. Rabuwa ma in general, ko mu a haka yanzu in yau aka ce ɗaya baya nan, kin ga muna kewa.
Haka.
Balle kuma a ce wanda wani abu da ya shafi soyayya ya shiga tsakaninku, sai kuma aka zo aka rabu. Rabuwan iri-iri ne. Kin ga akwai wanda ana courtship, wato ana dating kenan, ana nan tare kamar za a yi aure, sai kuma kawai kiga katin auren shi, ko kuma a'a, sai kawai ita ta ga katin auren shi, ya ga katin aurenta.
Mm. Ana Aurenta.
Kin ga wannan ma ai an rabu.
An rabu.
Akwai kuma na aure, amma ni na fi so na yi duba akan na auren shine because akwai wa'anda na sani wa'anda suka yi shiga cikin irin wannan halin, wanda kuma gaskiya na ga canji matuƙa a rayuwarsu, musamman ma wa'anda da wannan auren suka dogara.
Mhm.
Sai ki ga mata da yawa yanzu abin da ya sa ma wasu matan suke zama a gidajen aurensu ala dole, saboda suna tsoron in sun bar auren ta ina za su fara, me za su fara yi, ina za su dafa ne ake cewa ko.
Mm. Sosai, sosai.
Sai ki because wannan auren shine abin da ka dogara da shi, ba ka da wani abin da kake yi wanda kai zaka zama on your own, zaka zama independent, sai shi wannan auren. To kin ga irin wa'annan idan aka rabu da miji, ko mutuwa ko kuma rabuwan aure, sai ki ga suna shiga wani irin hali na wanda zaka ga kamar ma wani ƙaramin hauka.
Okay.
Akwai wanda na sani da ta ce min depression.
Depression.
Akwai wanda na sani da ta ce min sai da ta yi har ta gama idda ba ta bacci.
Inna
Ta ce
Inna lillahi.
lillahi wa inna ilaihi raji'un.
irin da safe da rana haka faran faran tana dan abubuwan, ta ce amma da zaran dare yayi kamar typhoid, ta ce shikenan sai jikinta ya sanyi.
Dare ya yi.
Ta ce yadda take ganin dare haka take ganin safe, saboda wannan sabon aure ne
Inna lillahi wa inna.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
an yi shi shekara 15, ɗan ƙaramin abu akan sabulu da bai kai ya kawo ba. Kin san dai tunda aure ma rai ne da shi, lokaci yayi aka zo aka rabu.
Ayya. Mhm.
To, Hafsa, ba wai na katse ki ba. Misali yanzu a yanayin da muke ciki ne yanzu, yawanci zaki kalla rabuwa tana riskan mutane ba tare da sun shirya a matsayin cewa wai za mu rabu ba ko menene. Ina son in kawo wani ɗan takaitaccen wani labari akan haka, sai ku ɗora mana daga nan. Akwai wani da na sani ya yi auren, da ya aure ta an yi aure cikin soyayya da komai, irin yana da kuɗi da wadata da kwanciyar hankali.
Mhm.
Daga baya sai ya zo ya zama na arzikin ya gushe mai, babu. Yarinyar sai ta zo ta guje shi. Sun haihu da yaro guda ɗaya, sai ta tafi ta bar shi. Ya zo yana ta fama a dalilin wannan, ya zo ki shi ba zai ma ƙara yin aure ba.
Mhm.
Duk wata yarinya da ya haɗu da ita sai ya yaudare ta ko ya gudu ya bar ta. To ta kai ta kawo da ya tsinci kanshi a halin cewa kwata-kwata mata wai shi abin da yake gani ba su da wani tausayi da amana da za su iya zama da kai idan baka da wani abu.
Mhm. Ba ka da shi.
Sannan wani kuma yana tsintan kanshi a matsayin kaman ya samu hauka kenan ko taɓin hankali, ta yadda sai ya dinga muzantawa waɗanda suke tare da shi, ya riƙa ganin kamar ɗan adam gaba ɗaya kowa haka yake. Me za ku iya duba akan haka?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Ina ganin abin da kike so ki fito da shi shine irin wato abubuwan da suke kasancewa sakamakon rabuwa.
Rabuwa.
Mm.
Bayan an rabu.
Eh, bayan an rabu, irin halin da mutane suke samun kansu a ciki.
Sosai.
Ita kanta ma rabuwar, idan kika zauna kika feɗe ta, za ki ga cewa kamar yadda Hafsa ta faɗa, rabuwa ma ta ɗan shaƙuwa ta ɗan lokaci kaɗan. Alal misali, kun haɗu da abokai a makaranta, an ɗan yi shekara ɗaya biyu an yi karatu. In aka rabu sai ki ga sai an ɗauki lokaci in ka dawo gida kafin ka manta ƙawayen nan naka, ka zauna ka saba da gida. To sai kuma aka samu kai a halin wataƙila ko neman aure ake yi, kun yi shekara biyu uku ana neman aure, an saba an shaƙu da juna, ana ta sa ran za a yi auren, sai kuma Allah bai kawo ba sai a rabu. Ko kuma an yi auren an yi shekara 1 ko 2 ko 10 ko 20 ko 30, domin auren Bahaushe ba mamaki ma bayan shekara 40 ya sake ki. Saboda haka irin wannan rabuwar, ni a ganina yawanci abin da yake kawo ma rabuwar ta faru, idan aka haɗu da mutane Waɗanda ko dai a cikin zuciyarsu ba tausayi,
Wallahi zai iya mutuwa.
To.
ba imani, ba kuma alkawari, ko kuma ƙaddara ta ka iya faruwa ko wani dalili wanda ba su suka sa ba.
Gaskiya.
To amma in dai aka haɗu da rabuwa wadda yake wato su ma'auratan akwai imani da tsoron Allah a cikin zuciyarsu, za ki ga dukkansu rabuwar ta zo cikin sauƙi kuma an yi ta yanda ɗaya ba zai cutu ba. Abin da yake kawo irin wannan damuwar da ake magana, idan aka yi rabuwa wadda yake ba ta daɗi ba, da cin mutunci da rashin sanin ya kamata da kuma cin da zalunci, ina ga har ya fi tasiri ma akan wajen haukata mace ko kuma cire mata hankali ko gushe mata tunaninta wani ɗan lokaci. Kuma ba wai kawai mata ne suke samun wannan matsalar ban an shiga rabuwa, maza ma sukan haukace. Alal misali, in matar ita ce ta ce ni dai kawai a sake ni, ba na son zama.
Gashi ta ba da misalan waɗansu ma.
To yawanci musamman mazanmu na Hausawa ba sa iya kofin da rabuwar, sai ki ga sai su fushi, wannan fushin kuma sai sun huce akan wani abu. Sai ki ga ko a huce akan 'ya'ya, sai a ce kawo 'ya'yan da suke gurin ki, ba don komai ba, kawai don a huce akan yaran, ke ma a ƙulla miki baƙin ciki.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai, don ma abin a takura miki.
Ya cizguna mata.
Exactly. Ko kuma a ce duk kayan da aka siya miki na aure ko kayan ɗaki ko wani abu.
Gaskiya ne.
Ni na ga mutumin da
A ce ka dawo da su.
Ya ce ki biya.
shekara 30 suka yi da matar shi, suka zo suka rabu, amma da aka tashi rabuwa ta zo kwashe kayanta, ta shirya kayanta tsaf a cikin mota, sai ya zo ya leƙa ya ce wai wancan ɗan ƙaramin firij ɗin ba nata ba ne, a sauke mashi.
A
To.
Shekara 30 akan
To ki ji fa.
ai ba zan bayar ba.
wani tsohon firij har ya canza kala don tsufa, sai da aka sauke masa firij ɗin.
Ba zan ma bayar da firij ba gaskiya. Shekara 30 ɗin da ta yi kuma fa.
Sosai kuwa.
To Anty Halima, me zan ce, masana bincike sun yi bincike sun gano cewa a Afirka gaba ɗaya, a Najeriya ƙasa ce wanda aka fi rabe-raben aure ya fi mutuwa.
Ƙwarai da gaske.
Bayan nan kuma sai suka sake zaƙulowa cewa a Najeriya ma kuma a arewa an fi mace-macen aure.
Arewa. Sosai.
To shin wai shi mace-macen auren nan kullum da ake yawan buƙata, har suka ce ma wai idan ka tashi ka irga gida ɗaya, biyu, uku, sai ka irga 'yan mata 10, sai ka
Biyu, uku. Ƙwarai da gaske.
Zawarawa.
irga zaurawa 20.
Ina jin mun taɓa tattauna ma akan
To
Mun taɓa
wannan teburin
wai shin wai
tattauna wannan
ma.
me yake kawo wannan abun ne?
maudu'in ai.
To, kin ga dai kamar yadda muka tattauna a baya. Na ɗaya akwai rashin bincike.
Kafin auren kenan.
Kafin aure, kawai ka ganta ta ganka, kawai watakil ita kamar yadda muka taɓa tattauna an matsa mata ta yi aure gidansa, an matsa, so ba za a tsaya a yi bincike ba. Shi bai bincike ba, ita su ba su bincike ba. So kawai an haɗu an yi auren da ka an dungura auren da kawai ana Allah Allah a yi aure. Aka zo aka yi aure. To kin ga idan aka yi aure, idan ana tafiya ana tafiya, ba kuma gane fahimtar juna ba, dama kuma zai yi wuya a fahimci juna. Amma akwai abu da yawa za a samu wajen kashi 60 na sanin hali kafin a yi aure, sauran kuma sai an yi aure dama ake ganewa.
Ƙwarai.
Amma mafi yawanci za ka gane tun daga waje, ita ma za ta gane tun daga waje.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka to ba a samu ba a ba da wannan lokacin an yi wannan courtship din soyayyen da ake faɗa ba.
Wato an yi irin bincike sosai kuma an fahimci juna.
Ba a yi ba, ba yau ba a yi ba kuma sannan ita kanta ba su ɗauki lokaci suna ma'amala da juna ba.
Babu. An fahimci juna sosai.
Ta san shi ya santa, me kike so, me ba kya so, me kake so, me ba ka so, wani abinci ka fi so, wani kaza, duk ba a fahimci wannan ba. Kawai sai aka tunkuyi auren da ka aka je aka yi aure. To kin ga ana zaman auren sai ki ga an fara samun matsala. Shikenan sai kuma rikici fara zuwa. To daga ƙarshen da ya rabuwa ita ce ƙarshe, ita ce bangon ƙarshe kawai, shine da ake cewa last bus stop.
Last bus stop, eh.
Nan rabuwan sai an yi shi. To shi kan shi rabuwan kin ga shi ma yana da tashin hankali, musamman in ɗaya, kamar yadda ce, in ɗaya baya so ɗaya ne yake so.
Ƙwarai.
Kin gani a ko da na sani ita ta tursasa mijinta ce ta gaji saboda wulakanci da tozartawa da sauran, ta ce ta gaji. Da ta ce sai an kashe auren, da aka kashe auren, in kin ga bala'in da ya bi ta da shi bayan auren ya mutu yana da yawa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Har zuwa ike yana roƙon mutane a yi masa abin da za ta dawo gidan, wai shi dai ce shi ya sake ta.
Ƙwarai.
Shi dai ta dawo ko da kwana 2 3 ne ta zo ta shi ce ya sake ta.
To a Taliyo, ba wai na katse ki ba.
So kin ga duk irin
Wannan maudu'i da muka ɗauko maudu'i ne da yake dealing da ƙwaƙwalwa kenan ko abu ne da yanzu muka gama faɗa ka iya sa mutum ya tsinci kanshi a cikin wani halin da ba nashi ba, kuma ya yi rayuwar da ma ba nashi ba.
ƙwarai da gaske. Haka. Haka. Ƙwarai.
Ganin haka ne ya sa muka ga dacewar mu gayyato likitoci da suke harka da abin da ya shafi ƙwaƙwalwa.
Haka.
Idan muka dawo za mu karɓi baƙuncin Dr. Hajara Shehu, wanda take shahararriyar likita ce wanda take duba akan Abin da ya shafi ƙwaƙwalwa.
Ƙwarai.
To masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda muke tattaunawa akan rabuwa da masoyi ko illolin rabuwa da masoyi kenan. To barka.
Haka.
Doctor, barkanki da kasancewa tare da mu, sannu da zuwa.
Yau barkanmu dai.
Dokta, assalamu alaikum.
Yawwa, sannu.
Sannu da zuwa.
Wa alaikum salam.
Salam, sannu da zuwa.
To Dakta, kin dai ji maudu'in da muke tattaunawa a kai, abu ne da ya shafi ƙwaƙwalwa. To a rabuwa dai kashi-kashi ne, kowa ya sani. Akwai rabuwan da za ka yi shi wanda ba tare da ma ka shirya ba, akwai rabuwan da za a yi shi auren dole aka yi wa mutum, akwai rabuwan da za a yi shi a mutuwa ce, akwai rabuwan da za a yi shi ba tare da kuma an ma shirya masa ba.
Mhm, mhm.
To yaya mutane za su magance wannan abubuwa? Sannan kuma yaya kuke fama da irin wannan abubuwa?
To, shi abin da muke kira grief shine jimami.
Mhm. Mhm.
To, jimami kala-kala ne. Akwai jimamin, shi jimami dama yana zuwa ne idan ka rasa abu, ko mutum ko kuma dukiya ko wani abin da kake ƙauna sosai.
Mhm. Aha.
To, jimamin mutuwa da mutuwar aure da kuma rabuwa da wanda kake so yana kama da jimamin da zaka ji idan mutum ya mutu.
Mhm. Aha.
Abin da mutane ba su gane ba shine ana tunanin cewa ai idan ka rabu da mutum kuma ba wai mutuwa yayi ba, ya kamata a ce ai komanka ya ci gaba, rayuwarka ta ci gaba, komai ba wani matsala tunda ai abin a zuciya yake.
Mhm. Haka.
To, bincike ya nuna cewa abubuwan don a da ko kafin ma kama a zo zancen wai al'ada a duniya, da ana tunanin abubuwan da suka shafi lafiyar ƙwaƙwalwa
Mhm. Mhm.
rashin tawakkali ne ko kuma rashin tarbiyyantar da 'ya'ya. Amma bincike, ana ta bincike, ana ta bincike, da kuma aka zo aka fara su hoton ƙwaƙwalwa da na'urori kala-kala, sai aka gano cewa ai shi lafiyar ƙwaƙwalwa ta shafi sinadarai da ke ƙwaƙwalwar mutum, yanda suke hulɗa da kuma yanda ƙwaƙwalwar mutum, yanda dai kuke ganin ƙwaƙwalwar mutum.
Mhm. Haka.
To akwai wurare da shi emotion kamar yanda mutum ke ji a zuciyarsa.
Haka. Zuciyarsa, eh.
Akwai wuraren da a ƙwaƙwalwa shi zai kula da shi, zai nuna ma cewa a ya kamata a ce wannan abin ya ma ciwo, bara ƙwaƙwalwa ta ɗan rage kai ya zamanto ka yi overreacting ko kuma ka firgice.
Mhm.
To abubuwan lafiyar ƙwaƙwalwa kamar su cutar damuwa, su depression, za
Okay.
Mhm, mhm.
ka cewa su masu wannan cutar da aka yi bincike sai aka ga ƙwaƙwalwarsu daidai inda akwai wani wuri da ake cewa limbic system, daidai wurin nan inda yake sensitivity ɗin ko kuma jin yadda za ka ji duk wani abin da ya shafi damuwarka, daidai wurin nan sai ya zamanto ciwon jini ya fi zuwa wurin, so za ka fi ji
Mhm. Mhm. Eh. Aha.
Okay.
yawa. Sannan kuma yau wurin regulation ɗin kuma da zai hana ka ji yayi yawa, shi kuma sai zamanto jinin ya ragu.
Za ka fita.
So ya kamata a ce akwai balance, daidaituwa tsakaninsu,
Balance, daidaituwa.
Mm.
amma sai zamanto cewan a ƙwaƙwalwar sai na wayanda suke a cikin kaso dai za ka cewa wayansu za ga a wannan ɓangaren jinin baya zuwa da yawa, so in jinin baya zuwa da yawa aikinsa ba zai da yawa ba.
Da, mhm. Bai
In jini kuma yana zuwa da yawa aikinsa sai ya wuce ƙa'ida.
yayi yawa. Mm.
Okay.
Yawa. To a jimamin mutuwa, jimamin rabuwa, kowa da yanda Allah ya yi shi.
Yayi over.
To akwai genetic ko genetic makeup, ko kuma in ce yanda Allah ya halicci mutum.
Gaskiya. Mhm.
To wa'yansu mutane in kun lura za ga cewa akwai mutanen da ko me zai same su ba za ka taɓa ganin wani abu ya
Mhm.
Damuwa, eh.
same shi ba.
Da ba za su nuna ba.
Wani kuma za ka ga ɗan ƙaramin abu ya same su, ya taɓa su, sai ka ga cewa duk sun rikice, sun samu cutar damuwa, sun sami cutar anxiety ɗin nan da ake
Ya taɓa su.
Mm.
magana a kai, wanda firgitan nan.
Haka.
Sannan kuma akwai abubuwa da yawa dai wanda zan ba ku misalin abin da ke faruwa in aka sami jimamin rabuwan nan.
Mhm.
To wannan genetics ɗin shi yake nuna me mutum, ya mutum zai zama idan abin al'ajabi ya
Okay.
To abin da ya
same shi.
Ya same shi.
danganta da mutum da mutum, ba
Okay.
Yauwa, yauwa.
wai kowa ɗaya yake
To shi yasa zaka
Okay.
reacting ba.
yau shi yasa zaka ga wani an kalle shi an ce ai wannan yana da tawakkali. Ba ki ga wancan ba me ya same ta, amma ita gashi ta yi ta zauna
Eh. Eh.
Haka ne,
Okay, wato
lafiya lau.
haka ne wallahi.
abin ma ashe ya danganta da halittanka ne.
Ya yauwa.
Yi halitta.
Eh.
Okay.
Su kansu a can Turawa da ba su san da wannan bambancin ba. Bincike, bincike, bincike da ake ta yi shine ya zamanto aka gane cewa abin nan fa ya fi ƙarfin wai hali.
Mm.
Haka.
Abin ya shafi yanda Allah ya halicci mutum da kuma sinadaran
Mm.
Da
Ba kuma son ranka ba
ƙwaƙwalwa.
suke kansa.
ne kenan.
Ba son ranka ba ne ba.
Eh.
Wayyo.
To in aka zo jimamin rabuwa, wani idan aka rabu za ki ganta akwai abin da ake cewa coping strategies.
Mm.
Mhm.
Okay.
Akwai wani wanda shi yanda Allah ya halicce shi zai za ka bi ka magance, yauwa.
Wato ways ɗin da mutum zai bi ya yi magance wannan rabuwan. Okay.
Mm.
Akwai wanda suke da good coping strategies. To su ko me ya faru daman za ki ga cewan yanda Allah ya yi su za su ɗan yi jimamin.
Okay.
Dan akwai normal, akwai jimamin da takaitaccen jimami wanda
Mm.
Mhm.
ya kamata, wanda ka san ya kamata a ce bayan kwanaki kaza ko watanni kaza an yi
Mm.
Mhm.
an gama ka
Mm.
Okay.
samu sauƙi.
Mm.
Akwai kuma abnormal grief wanda za ka ga cewan ko ya zamanto cewan ya wuce ƙa'ida ko
Mm.
Eh, haka.
kuma yanda abubuwan da yake yi shi ma ya wuce ƙa'ida, yauwa.
Sun yi yawa. Mm.
Mm.
Ko kuma mutum ma abin zai faru amma ya kasa jin komai sai daga baya, shine delayed grief.
Okay. Okay.
Mhm.
Wato, doctor, a matsayin wannan yanayi da ake magana na kan rabuwa, ya kuma mutum zai kasance bayan rabuwa. Yawanci irin wannan yanayin ya fi faruwa ne ga mata. Ya zama na cewa mata don suna da rauni ne ko kuma menene? Sai kiga yawanci idan namiji matarsa ma ta rasu, wasu sai kiga a wajen makokin ma za ki ga an ce a wajen makoki ne ya ganta kuma ya aure ta. Wata kuma za ki ga idan mijin nata ya rasu sai ta ɗauki tsawon lokaci, wata ta shekara ma, wata sai an yi ta lallashinta ma kafin nan ta koma into relationship ɗin. To ya danganta wani akwai difference tsakanin ƙwaƙwalwar maza da mata a fannin relationship ɗin ne ko ya abin yake?
Mm.
To abin da mutane za ki ga cewa su maza in kun lura tunaninsu daban yake, su kaman yanda suke seta abubuwansu logical thinkers ne.
Mm.
Mhm.
Abubuwan da suke yi in suka tashi yin abu za ki ga cewan
They are not emotional.
A tsare, a
They are not
they're not,
tsare.
too emotional.
yauwa, they're not as emotional as mu.
Mm.
Kuma mata emotional thinkers ne.
Okay.
Mm.
Ga wayannan sinadaran namu da ake cewa hormones, su ma wayannan
Mhm.
Suna taimakawa.
su estrogen suna taimaka mana a wannan harkar emotions ɗin. Shi yasa ma za ki ga cewa yanda uwa, yauwa, mata sun fi tausayi,
Mace ta fi tausayi.
Da
Gaskiya ne.
yauwa, da nuna so,
so, da nuna so ɗin, da fito da shi.
Gaskiya ne.
Eh, maza kuma
A ƙiri-ƙiri.
yauwa,
suna sa shi
Mhm.
yauwa.
cikin ransu.
Gaskiya ne.
Eh.
To su kuma kamar yadda da nake maganan coping strategies,
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Mm.
ko aka zo zancen cutar damuwa, an fi ganin mata da cutar damuwa.
Mm. Ƙwarai.
Mazan ba wai basa cutar damuwa ba ne, amma su akwai wani abin da ake cewa maladaptive coping strategy,
Mm.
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 wanda shine yanda za ka daidaita rayuwarka bayan rabuwa ko bayan wani abin al'ajabi ya same ka.
Rayuwarka bayan rabuwa. Eh.
Su maza idan wannan abin ya same su
Mm.
Mm.
sukan koma ga shaye-shaye. So sai ya zamanto sai bayan an gan su, mu a asibiti yanzu, bayan
Mhm.
Mm.
an gan ka saboda shaye-shaye, sai in aka bi diddigi aka bi diddigi sai ya zamanto cewa wani abin ka rasa,
Okay. Wani abu ka rasa ka faɗa. Ƙwarai.
Eh.
Wayyo.
ko kuma shi kansa cutar damuwar ce, don ka
Mm.
Mm.
danna cutar damuwa ko rashin baccin ko wannan damuwar sai su fara shan abu.
Mm.
Su kuma mata tun da dama su akwai in suna da damuwa suna iya magana da 'yan uwansu mata,
Mm.
Mm.
har ma za a ba su shawarar cewa to ki je asibiti mana, in kika je asibiti kuma sai a gano cewa cutar damuwa ne.
Haka ne, haka ne.
Amma maza saboda wannan ba sa son fito da abubuwan da ke damun su, shi
Mm.
Mhm.
yasa su sukan fi zuwa ga shaye-shaye.
Okay.
Eh,
Eh, haka ne.
Mm.
to kin ga idan ka rabu da wanda kake so,
Dakta, shaye-shaye kawai ko kuma wasu halayya ma da suka danganci shaye-shaye ɗin?
akwai halayya kala-kala. Eh, don maladaptive coping strategies ɗin shi watan kula da kanka bayan samun sauƙi bayan ka
Eh. Mm.
Mm.
rasa abu.
Mm.
Eh.
To shi za ga cewan kala-kala ne.
Eh.
Kuma zan zo ga nan, amma yanzu shi muna magana akan rabuwar auren ko?
Mm. Mm. Mm.
Mm.
To idan aka rabu
Mm.
To, Dakta, ba wai na katse ki ba, bari mu ɗan huta muna dawowa.
Eh. Mm. To,
To masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo dakta za ta ɗaura daga inda ta tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A inda dakta za ta ci gaba da bayanin da take yi mana akan matsalan da ake fama da shi bayan rabuwa. To dakta, barkanmu da dawowa.
barkanmu dai.
To madalla Sadu, za ki iya ci gaba da bayanin da kike yi.
To, idan aka rabu akwai abubuwa da yawa da dama da ke faruwa.
To.
Na farko shine mutum zai yi jimamin shi ta ƙa'ida. Na biyu kuma shine mutum zai iya faɗawa, zai iya samun cutar damuwa. Na uku kuma akwai abin da ake cewa dissociative disorders. Shine wanda ƙwaƙwalwar mutum sabida ciwon da yake ji a zuciyarsa, emotional pain ɗin, ya kasa nuna ma shi mai jikin, mai gangan jikin cewa ga fa matsalar da kake da shi, kana da matsala, sai ya mai da shi physical rashin lafiya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shine sai ku ji an ce mace ta faɗi ta fara jijjiga, aka je aka yi gwaje-gwaje sai a ga ciwon ba jijjiga ba ce ba ta gaske.
Mhm.
Damuwa ce.
Amma ita bata san ba na gaske ba ne ba.
Haka.
Ƙwaƙwalwarta ce da ta rasa yadda za ta gaya mata cewa kin ga kina da damuwa, kina da damuwa, kina da damuwa. Amma saboda ita in saboda al'adarmu da kuma yanda komai duniya ta nuna ma cewa idan emotional pain, shi damuwa bata kai kaman ka kurci kanka ko ka yi zazzaɓi ba
Ba ta sani. Mhm.
Ayya.
matsayi ba. So shi yasa sai ba za ka ma ɗauke shi da muhimmanci ba.
Mhm. Ci ba.
To shi kuma ƙwaƙwalwa tun da shi ya san cewa ai emotional pain shi ma yana da abubuwa da yawa da yake sa.
Da yawa haka.
Kuma akwai a bincike ya nuna cewa akwai sinadarai kala-kala da ake saka a jikin mutum in ka shiga damuwa.
Haka.
Akwai stress hormones wanda ake samu ake saki a jikin mutum wanda sai daga baya duk aka gaggano.
Mhm. Haka.
To sabida kai ka kasa gane cewa wannan matsalar ne, sai jikinka sai ya fara baka wannan mugun ciwon kai, a ta ciwon kai, ciwon ciki, ko kuma mutum ya zamanto cewa yana suma, ko kuma a
Aka yi.
Okay.
ga mutum ya daina tafiya. A rasa cewa me, a je a
Okay.
Me ya samu?
yi gwaje-gwaje, a yi komai, ashe ƙwaƙwalwar ce ke ƙoƙarin nuna wa can akwai wani abu can can ƙasa da ke damun mutum.
Da ke damun shi.
To wannan shi ma yana iya faruwa.
Haka.
Don yawanci za ga mata abin nan ratio ɗin ma 10 to 1
Mm.
Mm.
Mata 10.
shine ratio ɗin na dissociative disorders ɗin ba conversion ɗin.
Eh, eh.
Mata 10 zuwa namiji ɗaya su ne suke samun wannan.
Namiji ɗaya.
Mm.
To dokta, ya za a yi mi overcoming, ya za mu dealing da shi wannan stress ɗin da kika faɗa, su depression ɗin?
Yauwa. To abin da ake so shine mutum ya sami, yadda na yi maka nan coping strategies, ka
Eh.
Mm.
sami coping strategies masu kyau. Akwai problem solving wanda zaka strategy ɗin shi hanyar da zaka samu na magance matsalar da kake da shi ne.
Mhm.
Mm.
Akwai kuma emotion reducing wanda hanyar da zaka rage wannan damuwar ce.
Damuwa. Mhm.
Mm.
To in kana da wa'annan biyun, in ka iya amfani da wannan biyun, to kaga zaka baka da matsala, kana da good coping strategies, hanyar kula da abin da kyau.
Mhm. Mhm.
Amma waɗanda ba su da shi shine suke faɗawa su cutar damuwan depression,
Mm.
Haka, eh.
dissociative disorder ɗin shine wannan abin. Sai kuma akwai wani abin da ake cewa adjustment disorder.
Haka.
Okay.
To shi adjustment disorder shine kamar yanzu in wani abu ya faru a firgice a lokaci ɗaya, kamar ko mutuwa ko kuma watakila rabuwan kawai an rabu ne, ko kuma
Mm.
Ba tare da an
ba tare
Ko a zo a ce an
shirya ba.
da an shirya ba an sake ki, kwashi kayan ki tafi.
sake ki an eh.
To kina barin, kin riga kin saba da wannan abun.
Mhm.
So yanzu za ki zo sabon rayuwa. To adjustment ɗin nan da ake cewa mai da kanka cikin sabon rayuwar taka, wannan ma na iya zuwa ya damu mutum.
Okay. Mhm.
Okay.
Yauwa. To su ma sai ka ga wani sa'in sun zo da su depression.
To ƴan uwana, na san suna cike da tambaya.
To su masu kallon mu, na san mata za su so a daɗe musu dalla-dalla, don wannan magana da kika faɗa gaskiya tana nan da yawa.
Ƙwarai kuwa.
Akwai wannan damuwar, maybe kun aka in Aisha ta ba da dama sai a yi mana shi yanda dalla, yanda mata masu
Ƙwarai.
In ka gani.
kallon mu har mazan ma masu kallon mu za su san cewa su ma san sign ɗin, idan ga sun ɗan ji wani abu sun san wannan matsalar ce take bibiyar su, yanda za a yi su magance wannan matsalar.
Su magance shi. Gaskiya ne.
Eh.
To ƴan uwana.
To, doctor, ni tambaya na a nan ta fannin auratayya ne.
To.
Matan da suna cikin kunci a gidan miji, kin gane, ba sa jin daɗin auren, sannan kuma sun kasa fita saboda suna ganin cewa idan sun fita kuma ta ina za su dogara ne, ko irin ta ina za su fara.
Mm. Mm. Na za su fara.
Haka.
Na akwai wanda na sani, ita tana da jikinta da komi, amma kawai sai ta rame ta shanye kamar
Eh.
Wayyo Allah.
wani mai ciwo. Kuma duk da haka in kika mata magana wai sai ta ce ni ban damu ba, kawai ni ban damu ba.
Ba komai.
Eh.
Amma kina ganin damuwan gashi nan a fuskanta, eh, gashi kuma har a jikinta.
Ga jikinta ya nuna.
To irin wa'annan su in suka zo, wani irin shawara za a ba su yadda za su iya fita daga cikin wannan phase ɗin da suke ciki?
Mm.
To, dama a bayanin da nake yi, kun ga mun yi maganan coping strategies ko?
Mm. Yeah.
Haka.
To wannan kai ka san cewan kana ƙoƙarin gyara matsalar taka.
Gyara shi ta eh.
To akwai wani abu da ake cewa defense mechanism. Wannan kai baka san kana yi ba.
Okay.
Mhm.
Kawai mind ɗinka, ƙwaƙwalwarka, ko in ce subconsciously, ban san
A
Baka san kawai
baka san cewa
Hausance.
Yanayinka, wato
haka zai zo, kawai zai zo maka.
yanayinka
yanayinka ne yake yi kai
Eh.
ta ƙasa yau ba tare da sanayyarka ba.
ba tare da ka sani ko da wani ya ce ma kana yi ma za ka iya cewa a'a.
Yauwa. To kin ga misalin da kika bayar, abin da ake kira a turance a psychiatry shine a defense mechanism shine denial.
Eh. Mm.
Shine ka ƙi yadda ma.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ita tsakaninta da Allah bata san akwai abin da ke damunta ba.
Mhm.
Tsakaninta da Allah ƙwaƙwalwarta ta nuna mata cewa lafiyar ta ƙalau, amma tun da kin ce
Mhm.
Mm.
ta rame tana da damuwa, to zai iya yiwuwa tana da a cutar damuwa akwai waƴansu abubuwa da zan lissafo muku yanzu da za ku gane
Ta rame.
Okay.
daga ɗan magana nan da muka yi da ke, kin ga raman nan zai iya yiwuwa saboda ba ta cin abinci ne, saboda masu cutar damuwa za ka cewa
Mm. Mm.
Ba su ci.
sha'awar cin abinci babu, sha'awar yin abin da suke jin daɗi na nishaɗi a da babu, abubuwan da suka shafi auratayya ma babu.
Babu, gaskiya.
Shine za ka ga mijin ya zo ya ce shi yanzu matar ba abin da take son yi, shi zai ƙara aure, me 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 me.
Babu shi. Mhm.
Amma in aka bi diddigi cutar damuwar ce.
Akwai dalili da nuna
Yau akwai
Okay.
haka.
dalili, ba wai ita ce take jin rashin yi ba.
Eh. Yi ɗin ba, eh.
Kuma abubuwa da yawa na iya sa cutar damuwar. Zai yiwu ɗan ƙaramin abu ne, tunda abun yadda na yi bayani ɗazu
Haka. Eh.
Eh.
ya shafi yadda Allah ya yi mutum.
Yi mutum, eh, halitta.
Yauwa, halitta ce.
Mm.
Bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai ki ɗaura. Masu kallon mu, kuna kasancewa tare da mu da tare da doctor. Bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo doctor za ta ci gaba. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To yan uwana, barkanmu da dawowa.
To barkanmu dai.
Wane tambaya yaro ya taɓa yi muku wanda ya gigita ku yasa bara ku taɓa manta da shi ba?
To. Ai kuwa akwai su.
Da yawa.
Akwai
Gaskiya akwai su.
Kin san yaran yanzu ma fa
su da yawa.
A
akwai baki.
Baki kamar mene?
kamar sun ara.
Kuma akwai ƙwaƙwalwa.
Wallahi kuma akwai fa very sharp.
Eh, ai ƙwaƙwalwar da yake sa su, eh, eh.
Akwai ƙarfin tunani.
Ni dai tambayan da 'yata ta taɓa min, she's 4 yanzu.
Mm.
Tambaya na ta yi, ta ce, "Mommy, ke kika haife ni?" Na ce mata ni na haife ki mama. Ta ce me yasa? Na ce me yasa me wai me yasa kika haife ni? Kuma tana tambaya tana
Da gaskenta
Eh,
murmushi irin she wants
eh.
da ki tuno
to know me yasa
Da gaske take yi
wallahi.
na haife ta.
kuwa, ba wasa.
Wallahi.
Sai na ce mata saboda ina son ki shi sa na haife ki.
Mm-mm.
To me zaka ce?
Babu.
Babu.
Wai to ya baki bar ni a inda kika haife ni ba?
A'a.
Na ce in baki in na baki ai kin ga ba mommy ba daddy, ke kaɗai ne a wurin. Ko in mayar da ke?
To shine.
Ta ce a'a. Na ce to shi sa na haife ki. Sai na rungume ta na tsaya ina ta, I was dumbfounded, na ce to me yasa kuma ka haife ni?
To me ya faru?
Gaskiya ne to.
To ni daughter ɗina lokacin she was about 2, shekara ta 2.
Eh. Mm.
Sai ina zaune sai ta ce min, "Mami," na ce na'am. Sai ta ce, "Waye Allah?
Mm.
A ina ike? An ce wai ta ji wani jiya ya ce Allah yana ko ina, har cikin toilet yana nan?" Na ce eh, sai da ni wannan dogon. Bayan duk na gama mata wannan bayanin sai ta ce kuma ta ina ake haihuwar 'ya'ya, ta ina suke fitowa? Wai da gaske ta baki ne?
Mhm.
Sai na ce ta baki ne.
Wallahi yawanci suna yi gaskiya. Kin ga ba ki taɓa manta da wannan ba.
A, to ina to na ce mata eh.
Har gashi yanzu ta girma.
Sai da ta yi haihuwa fari ta ce Ta ce na tuna na ce muke na ake haihuwa kika ce ta baki.
Ki ji tukunna.
Na ce to ai yanzu kin san ta inda ake haihuwa.
Shikenan.
Gaskiya ne. Eh, to Aunty Binta.
Ni tambayar da zan iya tunawa akwai 'yata Razika ta biyu ta taɓa tambaya na tana kamar shekara 3, take cewa wai ta ce, "Mama, wai wannan ma 'yarki ce?"
Mm. Mm. Mm.
Tana nuna yayarta.
Mm.
Ce wannan ma 'yarki ce? Na ce ita ma 'yata ce. Sai ce.
Mama, ki mai da ita kawai in zama ni kaɗai ce.
La ilaha illa. Jealousy maybe tana mata abin da ba ta so zai yiwu wallahi.
Jealousy, kishi.
Kin ga yara?
Kishi.
To masha Allah, doctor. Ko za ki ɗaura mana kaɗan daga inda kika tsaya. Ga kuma na san Aunty Binta.
To ai ke baki gaya mana tambayar da aka taɓa miki ba.
Eh, Dakta bata gaya
Kar ki gudu.
A to
mana ba.
Dokta, ma ke ma baki faɗi naki ba.
kan na gudu?
Oh, Aisha, wayo zaki mana.
A ai wai saboda lokaci shi yasa.
To shi kenan.
Gaskiya ne.
Dokta, wannan gaskiya topic ne wanda yake yana da maudu'i ne mai tsananin mahimmanci kuma yana da faɗi. Amma abu ɗaya ni da nake so watakila za ki iya jawo hankalin mutanenmu.
Mhm.
Yawanci a lokacin da mace ko namiji suka samu rabuwa, musamman ta aure, za ki ga cewa musamman ita macen tana buƙatar wato taimako na 'yan uwa, na abokan arziki, domin wannan damuwa da ta shiga ciki ta samu yadda za ta yi ta rayu da shi har ta tsallake wannan ciwon da take da jimamin da take ciki.
Gaskiya.
To sai ki ga kuma yawanci a gidaje a wannan lokacin ne aka fi tsangwama wa musamman 'ya mace.
Mm.
Kullum gori, ba kin je kin kashe aurenki ba, ai gurin kwanciya ma a gidan nan sai kin rasa. Cin da sha ma sai kin yi. Za ki ga ana yawan wulaƙanta mace. Kuma babban abin haushi shine sai ki ga shi mijin da suka rabu da abokansa kullum in suka taru a waje za a riƙa labari, kaga wance duk
Mhm. Mm.
Mm.
ta lalace, duk ta wani canza tun da
Haka ne wallahi.
Inna lillahi.
Eh.
ka rabu. Kusan kaman burin bahaushen namiji in ya saki mace shine ya ga ta
Har ma ta daina fita wallahi.
Eh.
wulaƙanta, ta lalace, an daina ganin ta a matsayin mutum, kusan burinsu kenan.
Sosai. Mm.
So ni ina ga kiran da ya kamata dokta ta yi da kuma bayanin irin illar wannan hali da muke yi shine ta yaya za a yi idan an rabu ya zamana ba wannan tsangwama da ake wa 'ya mace a gidansu, da
Gaskiya ne.
Mm.
shi kan shi ma mijin da ta rabu da shi da abokansa da 'yan uwan miji da waye, kowa ya ɗauka cewa ƙaddara ce Allah ya kawo rabuwa, kuma a daina tsangwaman mutum ko ina ta shiga ta zama sai ka ce wani jaɓa a cikin mutane ko mujiya.
Ko mujiya. Mm.
Eh,
Da ita ma har da iyayenta ma.
Mm.
exactly, eh.
To, shi dai wannan abun dole sai mun koma baya kenan ko?
Haka.
Tunda daga halayya ce.
Exactly.
Haka ne.
Ƙwarai.
Ya kamata mu iyaye mata mu dinga tarbiyyantar da 'ya'yanmu maza
Mhm. Mhm.
Mm.
akan sanin darajar mace. Kun ga wannan ba ma batun likitanci ba ne ba.
Gaskiya. Eh, gaskiya.
Exactly.
Ya in namiji ya san darajar mace, ya san cewan wannan macen tana da daraja, kuma ya zan ji idan 'yar uwata ce, mamata ce, 'yata ce, ƙanwata ce, zan
Mm.
Gaskiya.
so me zan so a yi mata in muka rabu, in suka rabu da mijinta.
Gaskiya.
Ko?
Ƙwarai.
Mm.
To in ka nuna wa yaro cewa a mace tana da mutunci, tana da ɗaukaka, zai zamanto ko da za su rabu, za su rabu da mutunci.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Rabuwar mutuncin ai, wannan rabuwar rashin mutuncin shi ke jawo iyaye su haushin cin mutuncin da aka yi musu, shi ke jawowa su huce kan ita yarinyar da aka saka.
Su wayyo Allah, eh, ƙwarai da
Gaskiya.
Sai ya zamanto su da za su rungumi 'yarsu su lallashe ta.
gaske. Haka.
Matsala biyu ya haɗu mata.
Yauwa, su lallashe ta, su kwantar mata da hankali.
Ya haɗa mata.
Saboda a lokacin nan dama in ka rasa abu mai ka fi buƙata, ka fi buƙatan ya zamanto an samu an lallashe ka. Ko rasuwa aka yi,
An ja ka a jiki.
Ƙwarai.
yauwa, ko rasuwa aka yi, kalmar zaman makoki ai daga a tare a zo a yi kuka ne ko?
Na zauna ne a
Mhm.
A yi
Eh.
koka tare.
koka tare. To daman ai zuwan da ake zaman makokin zuwa ake a zauna a taya waɗanda suka rasa
Mm.
Abu.
Haka.
abu jimamin.
Gaskiya ne.
To
Mm.
Kamar yadda ake danna ƙirji idan an wa mutum
wannan,
Yauwa, in aka yi wa mutum kishiya
kishiya. Eh.
to kin ga wannan ne ma lokacin da mutum ya fi kamatan danna
za ki ga yauwa
Gaskiya
ƙirjin kenan.
Eh.
danna ƙirjin ma
lokacin da aka,
Ƙwarai.
is more relevant ma.
saboda a lokacin da aka saki mace ko aka rabu da mace, abubuwan da zai ta zuwa kanta shine to ba ni da amfani.
Gaskiya ne. Rayuwarta ta
Eh, ba mai sona.
Ai kafin ma a zo ga rayuwa ita kanta duk wannan ɗaukakan da take tunanin Allah ya bata sai ta ji cewa to ai wataƙila ba ni da amfani ne shi
Haka.
I'm
yasa, ko
Mhm.
worthless, I'm nobody.
kuma I'm worthless. Kuma wannan su tunanin nan su I'm hopeless, helpless, worthless ɗin nan ba ni da amma yadda suke hango duniya, duk wannan suna cikin fari ne daga ɗan sallama ne daga
Exactly.
Mhm.
Shiga cikin damuwa ƙwarai.
abin nan ɗin cutar damuwa.
Aha.
Gaskiya ne.
Su ake cewa cognitive symptoms in depression
Damuwa, eh.
To, to,
Subhanallahi.
na damuwa. Eh.
to, to, to.
To 'yan uwana, Doctor, ban katse ki ba, bari mu ɗan je hutu sai mu ci gaba. Masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa da hutun takaitaccen lokaci. To yan uwana, saboda lokaci bari mu yi duba a shafinmu na social media, kafafen yaɗa zumunta kenan ko?
Mm.
To bari mu ɗan duba ɗaya zuwa biyu. Ga nan wannan ya ce sunan shi Habibul, me wannan? Habibu Lafiya. Yace gaskiya lamarin ba daɗi. Yana da ƙunci sosai, wallahi yana iya lalata rayuwa. Akan haka wasu na haukacewa, wasu har a kai ga rasa rai. To kun ji abin da wannan
Mm.
Allah sarki.
bawan Allah ya ce.
Yana faruwa.
Haka ne ko dakta?
Yana faruwa. A cikin abubuwan da ke faruwa za ka iya samun cutar damuwa, daga cutar damuwa kuma mutum yana iya zuwa ya ɗauki ransa.
Ya ta fama da shi wato har tsawon rayuwa, abin sai ya zamana ya shafe ka yanzu ka fara yin shi, idan ka ci gaba da rayuwa kai moving on, sai a zo a ce ai to daga baya ya samu wannan matsalan, ashe abin ya yi leading to kaza, kin ga ya kai ga
Ƙwarai. Ƙwarai.
Shi ne ta ce
mutuwa.
Ƙwarai.
za su iya kashe kansu ko?
Har kashe kansu za su yi. Yanzu ba in kun lura cewa mutane na yawan kashe kansu, to wannan matsalolin damuwa
Gaskiya ne, haka ne.
Muwa.
Ƙwarai.
ce yawanci.
Gaskiya ne. To bari mu duba na biyu, ta sunanta wai Makeup Minute. Gaskiya rabuwa da masoyi abu ne mai matuƙar wahala wanda ba kowa ne yake iya yin ta ba. Mafita yawancin wannan sadaukarwar ana yin ta ne saboda biyayya ga mahaifa. Amma gaskiya rabuwa da masoyi abu ne da yake da kuma sosai yake da sosa zuciya. Saboda ni hakan ya faru da ni a rayuwana.
Wayyo,
Kin ji
Allah sarki.
Allah sarki.
wannan abu da ta ce wai Makeup Minute. Wato ita wannan abin da yake ranta ta yi biyayya ne ga iyaye, maybe ta rabu da shi.
Eh. Eh.
Mm.
Wato abu ne da yake matuƙar cin rai. Kin ga
Allah
Dole
wannan ba za ta
sarki.
i ci rai ai.
taɓa manta da shi ba.
A ina,
Ba su manta da shi.
Maybe al'adar su ce ba ɗaya ba, iyaye aka ce ba za ta aure wani yare ba.
ina. Mm.
Ƙwarai.
Maybe wani abin ne ya faru aka ɗauki wani aka bata ko shi aka bata wani. To kin ga abu ne da yake da matuƙar
Ƙwarai. Yana faruwa.
Akwai ciwo yana faruwa.
sosa zuciya, ta ce har tsawon rayuwa.
Mm.
To me za ku iya cewa akan haka?
Ni dai a gurguje shawaran da zan ba wa duk wanda ya rabu da masoyi shine farko ka fara son kanka. Kin gane wannan
Okay.
Mhm.
love yourself ɗin nan, yauwa.
Mm.
Don saboda ko Hajiya A ta rabu da mijinta, kafin ki ce mai har ta yi aure ta ci gaba da budurinta, wannan bai ce ke kuma Hajiya B don ki rabu da miji ke ma sai ki aure sai ki ci gaba da budurin.
Hajiya B.
A'a, kowa da yanayin halittar shi kamar yadda doctor ta faɗa haka.
Mm.
Ko mutuwan miji shi ma sai ki ga wata ta rasa miji, kafin ki ce mai ta yi rayuwanta ta wannan, wata kuma ita har ta koma ga Allah ba ta ma ƙara sha'awan.
Za ta sake aure ba.
So kowa ya so kanshi kuma ya san kanshi in a way that ka san cewa kai ga yanayinka, ga kuma irin lokacin da zai ɗauka kafin ka dawo
Mm.
Daidai.
normal ɗin. So ba wani maganan gaggawa, ba wani maganan ka a ce ko me za a ce, ka ba wa kanka priority yadda zai zamana cewa in ka samu nutsuwa, ka samu peace, shikenan.
Okay. Okay. To a ba masu saurare shawara.
To, ni dai shawarar da zan bayar shine a matsayinmu na musulmi, an ba mu shawara cewa duk abin da za ka so a rayuwarka, kada ka yi mishi sanda zai kai matsayin da zai taɓa imaninka, ya zama ya zama ciwo.
Okay.
Duk ɗan adam da kake so, ka sani cewa ɗan adam ajizi ne, tara yake bai cika goma ba. Yau yana iya nuna maka soyayya, gobe yana iya canzawa. So a
Okay.
Mhm.
lokacin da kake son ɗan adam, ka san cewa son mahaliccinka da son Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban so da yafi komai a zuciyarka.
Shi ne farko. Gaskiya.
Haka.
Su kaɗai ne in ka riƙe su har a zare ranka kana tare da ƙaunarsu, kana ƙaunar wanda ya halicce ka, kana ƙaunar ma'aiki.
Gaskiya ne.
Amma shi ɗan adam duk a inda kake son shi, mutum ɗan adam shi dama Allah ya yi shi mutum ne mai iya canzawa. Kamar yadda kai kake jin kana son abu yanzu yanzu na an jima ka ji ya fita daga ranka, to wanda kake so shi ma haka yake.
Mhm.
Yana son ka, zai iya yiwuwa gobe ya ji baya son ka.
Gaskiya ne.
So ka ɗauka cewa
Gaskiya ne.
Ko son ma ya ragu.
mutum ne, mutum ne ajizi kake so.
Mm.
Duk ranar da wannan son ya fita har rabuwa ta zo, ka ɗauka cewa abu ne wanda dama can zai iya faruwa. Abin da yake kawo shock har mutum ya zama ya kasa coping, ya kasa saboda an ɗauka cewa ai alal misali mun yi aure, ai za mu zauna har abada.
Wato saboda ya yi son da yawa.
Ba ka da garanti.
Ƙwarai.
Aure tsakaninka da miji ne, kuma Allah an ce rai ne da shi,
A ina.
Ƙwarai.
Sosai.
kuma Allah ke riƙe da shi. In har Allah ya kawo rabuwa, ka ɗauka
Ƙwarai.
Dole za a rabu.
cewa yana ɗaya daga cikin abin da dama zai iya faruwa.
Mm.
Haka ne. To.
In ba haka, in ba ka yi accepting ba, to.
To shine za a zo ana samun depression, damuwa, a shiga matsala, a shiga da wannan da sauransu.
An shiga matsala. Gaskiya ne. To Anty Halima, na ce ba?
To ni eh.
Bari in ɗan abu nan, na ce me ya kamata mutum ya gyara kafin ya tsunduma cikin wani relationship a shawarce? Tunda abu ne da dole ne in ka an rabun ana iya fadawa cikin wani. To me ya kamata mutum ya ɗan
A za ma a faɗa in dai da rai.
Ƙwarai da
ya
Ai 'yan
gaske.
gyaggyara?
adam ɗin kenan, eh, za ma iya yi. Kin ga dai na farko ni ina son idan auren ya mutu ko relationship ɗin ya
To.
Ya lalace.
lalace. Na farko ina son mace ko namiji su san cewan
To.
eh, ina cikin damuwa. Kar a ce babu damuwar, a yadda akwai damuwa.
Eh, yeah.
Because idan ka yadda kana da ciwo, to maganin yana da
Shi ne za ka nema.
Ta fara.
sauƙi.
Ƙwarai da gaske.
A yadda cewan eh, akwai damuwa. Saboda bayan da za a ce ko mace ita ta nemi saki misali a wajen mijinta ya sake ta, akwai fa damuwa.
Okay. Gaskiya ne.
Don lokacin da ta waye gari ta ga ba auren, akwai damuwa.
Ƙwarai.
Za ta yi ta damuwa, ta dinga watakila da ta sani da bata, watakila da ta yi
Gaskiya ne.
Ƙwarai.
haƙuri, watakila da ta yi kaza. So ta yadda, a yadda shi yadda, ita ta yadda cewa akwai damuwa. Sannan idan akwai mutanen da suke tare da su, yana da kyau a yi magana, a je a samu shawara.
Okay.
Mu unfortunately ba mu da su counseling menene abin nan, wanda kuma ina ga shirin Mata a Yau ya kamata yanda muka yi da kwamishinan mata muna ta cewa za mu yi, eh, ya kamata mu tabbatar mun gama
Exactly. Kullum muna kira, kullum muna kira gaskiya.
Insha Allah.
shirye-shiryen, tunda an fara har yanzu ba mu iya gama ba, mu yi mu gama, saboda ba mu da kafar da mutane za su zo su nemi wannan shawarar.
Insha Allah. Insha Allah.
Ƙwarai.
Okay.
Yana da kyau ki samu ko aminiyarki ko amininka wanda ka tabbatar zai gaya maka gaskiya, ko iyaye ko wa ko kanwa, ka faɗa ka ce ga damuwa, a taro a yi.
Haka ne.
In ba haka ba to za a yi ta yi. Kuma idan har ka riga ka haƙura aka sa ka akan hanya ka cire wannan damuwar, ka san cewan halin wannan da wannan ba iri ɗaya
Daban.
Daban ne.
ba ne.
Ƙwarai.
Dan na fita daga nan na koma nan, ko na saki wannan na auri wannan, zan samu matsala iri ɗaya?
Gaskiya ne.
A'a, sai dai in kai ne kake da matsalar, wanda in ka rabu da wata matsalar, in dai kai ne da matsalar, to in ta dawo in ka ma yi wata za ta ci gaba da matsalar.
Ƙwarai.
In kuma ita ce da matsalar ta fita, sai an gyara, sai an gyara.
Ƙwarai. Wato sai an gyara. Gaskiya ne.
Kuma kamar in ƙara kan abin da Aunty Binta ta ce na magana addini, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka so wa kanka
Abin da
Abin da ka so ɗan
abin da ka
ka so wa
uwanka.
so wa dan uwanka, wanda kuma ba ma yi.
Ƙwarai.
Kuma dokta ma ta yi maganar tarbiyya, duk abin fa da muke sai mun koma maganar tarbiyyar nan, sai mun tarbiyyantar da 'ya'yanmu su san cewa mace tana da daraja.
Gaskiya.
Gaskiya ne. To
Ƙwarai.
Eh,
Anty Halima, ban katse ki ba. To dakta, a gaggauce a yi wa masu kallon mu sallama.
Shawara.
To abin da zan ce shine ku lura da 'yan uwanku, ku lura da ya mutum ke ji, ku lura da ko mutum yana da damuwa.
To.
Haka.
Idan kuka lura cewa mutum ya fara canza, halayyarsa ta fara canza, akwai asibiti, eh, akwai asibiti.
Daga wannan matsala. Gaskiya ne.
Haka.
Sannan support ɗin nan, wannan rungumar mutum da za
Da
Taimakawa, eh.
ka yi da taimakawa mutum yana taimakawa sosai a wannan matsalolin da ake samu.
ake, eh. Gaskiya, gaskiya.
Haka ne.
Kuna lura cewa mutum na da matsala, ku kawo su asibiti.
A yi magana. Gaskiya ne.
Akwai psychiatrist da yawa yanzu. So taimakon da za ku yi kenan na farko shine a lura a gani mutum ya mutum yake, ya mutum yake yawa, me ya canza.
Duk abin da ya canza a fahimta.
To dakta,
Haka ne.
Ƙwarai da gaske.
godiya muke.
Yawa.
To a'a. Masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu ne. Ku kasance tare da mu a wani makon in Allah ya kai mu. Sunana Aisha Umar Jajere.
Sunana Hafsa AB Hamza.
Sunana Binta Suleiman.
Sunana Halima Ben Umar. A ci gaba da kallon shirin Mata a Yau, shirin ku mai farin jini.
To bisalam.
Salam.
Bisalam.